Sunana Musa Usain Yarima. An haife ni ne a unguwar a Kano, a Giginyu, Nasarawa Local Government. Na yi makaranta a Tarauni Primary School. Daga nan na koma Junior Secondary School Stadium, wanda mu ne second set na makarantar da yake junior ce, just junior secondary school ne. Daga nan da muka gama, muka yi exam, muka yi processing to Senior Secondary School Kawaji, da muka zauna for our SSCE. Da muka yi passing, na koma CAS, na sake sitting saboda making requirement dina na tafiya high level of education. Daga nan na passing, sai na je Federal College of Education, which I studies by business education. From there na je na still na sake sitting a nan FCE, Federal College of Education, na yi a diploma a sport management. From there still dai na sake processing. Daga nan kuma still by then ina aiki da Sports Council, to I just have to sai na sake komawa don in making my line of specialization, which is coaching. Na sake komawa na yi diploma a Federal College of Education, FCE. Then daga nan na yi process, na koma BUK, inda na yi advanced diploma in sport management and coaching, which qualifies me to be a coach, full-time coach a Kano State Sports Council as a hockey coach as now. Na yi aure, ina da 'ya'ya guda biyar wanda za ku gansu daga nan. Guda huɗu daga cikinsu suna nan, sun shirya ma za su tafi makaranta. So muna nan haka muke, da safe zan jira su, mun zauna a nan, su zo da safe mu karya kafin su koma su kama hanyar makaranta. Ɗayan yana bacci, ɗan ƙaramin ciki. Wannan shine Alamin, shine babban su. Wannan Wahid shine yake bin sa, then followed by Abulkhairi, sai Abubakar Hakimi muke ce masa, da yake sunan hakimin mu ne da shi, shine muke kiransa Hakimi. Ƙaramin kuma Ibrahim Khalil. Duk maza ne. To muna da mun na yanzu shekara ta kusan 11 kenan da aure. Da matata ana ce mata Sahura Usain, wani ni kuma sunana Musa Usain. So coincidence sunan da ya zo ya haɗu, wanda muke da tarihi sosai. Duk 'ya'yana, most of them, duk ran Friday aka haife su. Uwarsu ma ran Friday aka haife ta, ni ma ran Friday aka haife ni. So wannan is a miracle to God, inda hardly ka samu irin waɗannan abubuwan. So yanzu tana aiki a secondary school Jido, Girls Secondary School, Senior Girls Secondary School Jido as now. Yanzu yayan, kamar yadda na gaya maka, su biyar ne maza. Yanzu insha Allah muna hoping za mu samu mace wanda za mu sirka a cikinsu, wanda at least wannan kakarsu ma tana cewa ni ake haifar wasu, ita har yanzu ita kaɗai ce mace a gidan. So muna hoping by the grace of God mu samu, Allah ya ba mu mace a ciki mu sirka da ciki, wanda insha Allah muna hoping haka. Ku tashi mu tafi, mu je, kowa sa canvas ɗinsa, kama hanyar makaranta. Yau kuna da test, don ku je da wuri. Mu je, mu je. Aiman, kana gida? To zo mu je mu raka su. Kamar yadda na shaida muka, wannan wasa na hockey Allah ya zan yi shi, na tsinci kaina kuma a ciki. Kamar yadda muka taso a Giginyu, akwai manyan mu wanda suke game ɗin. Friends ina, most of them suna game ɗin. Ni ina football. To due to suna tafiye-tafiye, suna representing state, su tafiya su je nan su je nan, football an yawa ba kamar hockey ba. Sai suka ce, "To why not in dawo hockey?" Na ce, "To hockey da ya zan fara hockey? Ni ina football." Haka ce, ai wanda yake football easily zai samu hockey, tunda kusan almost pattern ɗin ɗaya ne. Sai na ce okay. Sai na je, suka inviting ɗina, na je. Lokacin muna training a Hausawa Hockey Center. Muka je first zuwa na, sai aka ce na yi goalkeeping. Sai na ɗaura pad, goalkeepers pad, na fara keeping, muka yi successfully. Sai aka ga, ah, to ai it's better na dawo fully hockey. Sai na ce to shikenan, tunda sun riga sun yi influencing ɗina, kuma duk abokai na ne, ba yadda zan yi, we move together, kullum muna tare da su. Kawai sai na yi joining.
Hockey. Next day da na je, chairman ɗinmu na Hockey Association, watan Alhaji Umar Idi, shine ya ce mun da kawo takarduna ma a employing ɗina a Sports Council. Sai na ce ai secondary school na gama, lokacin na gama secondary school kenan, yanzu ina so in yi karatu. Sai ce ai sport ne zai baka damar kai karatu ma. Shi na ce shikenan. Sai na presenting papers ɗina, na bashi secondary school leaving certificate ɗina. After na ci gaba da zuwa training. Daga nan muna training, muna training, muka je friendly Kaduna State. Muka je, muka dawo, muka yi draw da su a can, muka dawo. Da muka dawo, na zauna 2 days ban je training ba. Sai ake cewa a'a, ai offer ɗita ta fito na aiki. By then na picking muka aka friend ɗina ya kawo min offer na zama full member na temporary appointment da Sports Council as a player. Muka fara muna yi, muna yi, mu je tournament, mu dawo, mu je nan state, mu dawo. Shikenan, sai na bar football na dawo fully hockey. So that is why kaga har up to this stage, har na zama coach na state, while ba da mu ne 'yan wasan, har Allah ya taimake ni yanzu ni ne coach na state team. Hockey ba game ba ne wanda za ka compare ɗinsu da either football ko basketball, daga in ka samu ball ɗin shikenan, ka samu fili shikenan. No, hockey you need sanda. Dole sai ka samu sandan nan, which is very expensive. Yanzu is getting to 10,000 per stick. Kuma game ɗin nan mutane 11 ne suke buga. Kaga kana neman at least a cikin fili kana neman 11 sticks in za ka yi match. In za ka yi training, at least not less than at least 25 to above sticks na training da za ka samu. To if in state ba su involving a ciki ba, individual ba za su iya providing team da sticks ba. To za ga mutanen da suke da interest, za ga sun saya don amfanin kansu. Sandan na yanzu is modern, ba kamar na da ba. Na da at worst the cost ɗinka 3000, but na yanzu is cost more than 8 7000 per stick, wanda yanzu fiber ne. In ka siye shi, person wanda ya iya wasan in ya siya, ya siya kenan, baya zancen waya sake siya, sai dai ba da sandan. Amma for learners, saboda grounding na stick da kuma suna packing sand da sandan, shine ke cinyewa daga ƙasa. To muna samun matsala da wannan, saboda stick din ya cinye, in ka zo wurin learning za ga ball din ba ta zama sosai a sandan, saboda ƙasan ya riga ya ci, saboda irin yanayin fili da muke amfani da shi yanzu. For example, kaga gaba daya a Nigeria inda suke da astroturf bai wuce a arewa state biyu ne suke da astroturf, daga Kaduna sai Yobe, wanda kamata a ce yanzu duk most of the states din kamata a ce muna da shi. To wannan yana ba mu matsala mu, especially a hockeyn arewa. Hockey arewa muka arewa ne da shi. To amma due to irin wannan kayayyakin, gaskiya muna samun very difficulty a yanayin mu na training, wanda da mu mun yi a ƙasan, mun saba da ƙasan. Yanzu an zo astroturf, sai ga abinda muke samun problem ma training din mu a nan a ƙasa zamu in muka je most of tournament a astroturf zamu ball ɗin nan kuma is very fast, you must bend down, dole ne sai ka tsuguna za ka tare ball ɗin nan. To in a can muka samu kanmu, sai ga yaran mu kafin su tare, su tsuguna su tare ball ɗin ta wuce, saboda it's very fast a astroturf. So wannan gaskiya yana ba mu matsala sosai sosai. So yanzu mu what we are feeling shine gwamnati ta shigo ciki ta yi assisting ɗinmu sosai sosai. Yanzu kaga a Kano, ina kyauta zaton a Kano ake da team private ba na state ba a hockey, shine Giginyu Red Diamond, wanda shine former team ɗina kenan. Wanda kaga da muna da police team, police ne suke sponsoring ɗinsu, which is government. Muna da army team, army ne suke sponsoring ɗinsu, is also government. Muna da air force, air force suna da team ɗinsu, is also government. State suna da team ɗinsu, is also government. But Giginyu Red Diamond unguwa ce suka providing team ɗinsu, su suke sponsoring kayansu. Wannan in ya taimaka, wannan ya taimaka, haka. To a cikin team ɗin da muka taso kenan, ya kasance a kanan ma in aka fara tournament, in ba mu zo na ɗaya ba, za mu zo na biyu, ba dai ma wuce na uku.
Due to mind da muke da shi na wasan, wanda up to this stage muna da team ɗin. Nasarar da na samu wanda ba zan taɓa manta da ita ba shine being a coach na Kano State, which is not easy. Duba population na Kano State, a ce kai ne coach, is duk Kano kai za a fara nema anything to do with hockey. So it's a very big achievement. Apart from that, akwai tournaments da muke zuwa which will determine progress ɗinka da abubuwan da ka samu. Yanzu, for example, daga zuwa na as a coach, da lokacin da na bar level na wasa, na yi handling teams na Kano State several times, wanda ya bani opportunity na zama coach kuma na Federal College of Education. College ɗin da na gama kenan. Duk wasan da za a yi, in za a yi College of Education Games, ni nake presenting team na hockey, both male and female, da assistant coach na Ali. Start, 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 start. Start the moving there. Buɗa, buɗa, buɗa gefe kai kuma. Ka tare ball ɗin nan man. Haba.